Sai tana min da labarin wani yaro mai suna Ahmad, wanda sabuwar malama ce aka kawo ajinsu. Wallahi malam, sai ya zamanto cewa malaman nan ta hantare shi kamar yadda ta ga ɗalibai na hantararsa. Da an kira sunan shi a ita dariya, waye zai kaza, dariya, saboda ba wani abu da yake iya, babu karsashi a cikin aji. Yaro ne da yake zuwa makaranta cikin kasala, wani lokaci da datti kayansa, wani lokaci ya zo ya ta bacci a aji. Amma wannan malama sai ta goyi baya na ɗalibai cikin kuskure. In an yi magana sai a ga ba daidai ba, har ba ta so ma ya magana. Lokacin da birthday ya zo na malama, ma'ana bikin cika shekara, sai kowa ya kawo kyauta ga wannan malama. Shi ko wannan yaro sai ya ɗauko kyautarsa a cikin leda ta yau da kullum wadda ake cefane da ita. Kowane yaro ya yi wrapping ɗin kyautarsa da abubuwa masu kyau. Yana fito da nashi, ɗalibai suka kama masa dariya. Yaron nan ya miƙa mata, jikinsa na rawa, haka ta karɓa, amma babu wani kyakkyawan kulawa da ya ba masa. To abin da ya faru shine shugaban makaranta ne ya yi umarni da cewa a bi sijillat na kowane yaro na tsawon shekaru 7, mana sijillat na baya guda 7, session 7 nake so in ce. Haka ta bibiya,